Yaran nan kullum danna musu ƙwaya suke. Yanzu kana labarin sun zo sun zagaye da sun har da ƙofar gidan suka zo suka farfasa mini alamomi na Atiku da sauransu da muka ɗaura a jikin falwayan nan, suka zo suka farfasa mana. Sa'a suka yi bana nan, inda ina nan sai mun ga yadda muka yi muka dandanna musu dalma a jikinsu. Ba yadda za ka zo ƙofar gida kai min iskanci, ka zo ƙofar gida na dan kai ka sha ƙwaya, ka zo ka ce za ka yi an baka wani da kai da abin nan. Da su da iyayen gidan nasu da mun ci mutuncinsu. Sa'a suka yi ma yanzu wannan abubuwan da suka fito da shi mun yi katanga mai kyau. In ya dame mu har cikinsa za mu je mu kamo shi, shi kansa gwamna. Ina gaya maka wannan.
Ai, su ma sun
Da mu da shi da ɗan takara daidai suke yanzu, daidai da 'yan takara abda da wace jama'iyya ce duk ɗaya ne. Ba wanda zai kawo mana rashin mutunci a Kano mu ƙyale shi. Wannan jihar tamu ce. Ko da na zauna Abuja shekara 3.5, zaɓi na ne ba zaɓinsu ba. Saboda haka in wannan iskanci suke nema a wannan harkar siyasar, azuwa suke gidan gilashi.
To amma sun ce ai abubuwa su ma sun fafaru akan abubuwan su, watakila a wannan yaƙin neman zaɓen da ake Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na faffasa musu su ma gurare da ake da su.
'Yan Kwankwasiya ba sa tsokana. Mun gaya musu kar ku tsokana, amma fosta ɗaya da aka taɓa mana ko bana ko wani abu, to ai sauka ne.
Za a mai da raddi.
Kwarai da gaske, ɗaya bakin ɗari.
Da yawun Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Kwarai da gaske. Ai ba za mu ƙyale su ba. Ai ba su da mutuncin da za ka yi su yi maka laifi ka ƙyale su. Suna sani suke yi. Kana jin maganganun su ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Mu a Kwankwasiya ana mana maganar tsiya ne? Chapter ce guda.
To amma ana ganin kamar wannan.
Yi ƙwarai da gaske.